Yanzu ba shi kenan. Mun rabu da shi kenan.
Ni abin da nake tsoro ma kan mutane su ce mu muka kashe yaron nan.
Anya ba wata kwangila kuka ɗauko ba ta rusa min zuri'a?
Wallahi Allah ya isa na kuma ka zubar da auren iya.
Ni ke ga na zubar da auren iyayena?
Baki san baiwar da Allah ya miki ba ne na samun miji a zamanin nan? Yanzu ke gidan baffanki baki ga dambarwar da ake yi ba? Baki gani ba? An makale da karatu? Mijin aka rasa, ke kin samu zaki zo ki tambatsar a titi.
Dama su nake ka gaya Fahad ya ajiye aikinsa ya koma business, ko kuma ma ka samu mai aikin da baya da cin lokaci, ta yadda koyaushe zai dinga zama a tare da ni.
But I'll try just to make you happy.
Ina masoya kallon ƙayataccen shirin nan mai taken suna Fadiya, ta riga da ta faru ta ƙare a cikin wannan ƙayataccen shiri. Domin fa a yanzu haka wato Fadiya an riga da an kai ta asibiti, kuma alhamdulillah Fadiya ta riga da ta sauka lafiya dan ta riga da ma ta haihu wato a halin da ake ciki a yanzu haka. Amma mene, Rashida daga farko ta shiga cikin damuwa a daidai lokacin da ta ji labarin cewa sai an yi mata wato a tiyata. A daidai wannan lokaci ta shiga cikin baƙin ciki sosai da sosai sanadiyar likitoci sun ce za su yi wa Badiya wato CS. Wannan shi dalilin da ya sa Rashida ta rasa abin da yake mata daɗi. Rashida ta riga ta shaƙu da wato maman Amira. Wannan shine dalilin da ya sa kuma mun san da cewa suna ɗaukan junansu kamar 'yan uwa ne, ba wai kamar wato kishiyoyi ba. Sannan shi karan kansa abban Amira yana mamakin wato yanayin yadda suke gudanar da rayuwarsu. Hatta ko unguwa za su je, wani lokacin kaya fa kala ɗaya suke sawa. Domin ita mahaifiyar Rashida har ta ce, anya kuwa, anya Badiya wa'annan abubuwa da take miki ba tarko ba ne? Maybe fa har yanzu tana nan da wato wannan haushin abin da kika yi mata. Anya ba tarko ba ne? Domin fa ni har yanzu hankali na bai kwanta ba, domin ba na so wani abu ya same ki 'yata. A yadda Rashida ta tabbatar mata da cewa fa Badiya ba haka take ba. Domin da a ce wani abu za ta yi mata na mugunta, da tuni ma ta riga da ta yi mata, ta samu dama sosai da sosai da za ta yi mata. Amma kuma ta tabbatar mata cewa ba haka ba ne, wanda ita karan kanta mahaifiyar wato a Rashidan ta ce to shikenan. Wanda a nan take dama mahaifiyar Rashida kawo musu ziyara ta yi. So a nan take Nasir ya ɗauke ta ya koma da ita wato can garin nasu. Sannan kuma mahaifiyar Badiya ita ma karan kanta ta tabbatar da yanayin yadda Rashida take kulawa da Badiya, musamman ma a daidai wannan gaba da take ɗauke da ciki. So alhamdulillah Badiya ta riga ta haihu. Sai dai kuma daga ƙarshe fa labari bai yi daɗi ba, domin tun daga daidai lokacin da aka bayyana cewa wato a Badiya fa kafin ta haihu sai babban likita ya zo ya duba ta, domin sun shafe kimanin awa 5 wato a cikin ɗakin da aka shigar da ita. Abu na farko ma kenan da ya sa hankalin Rashida ya tashi. So daga wannan lokaci ne bayan likitan ya zo sai yake tambaya kan cewa shin Mustapha shine mijin nata? Sannan Mustapha ya tabbatar mai da cewa eh, shine mijin nata. So bayan nan ne direct likita ya riga da ya shiga, sannan kuma aka duba ita Badiya. So a nan take wannan likita ya ƙara tabbatar da cewa fa dolen doliya sai an yi mata aiki, domin fa wannan ciki nata ya ɗan yi gardama. Wannan shi dalilin da yasa aka yi preparation, aka gyara komai, sannan kuma aka shigar da ita ɗakin da za a yi mata wato aiki. Bayan an riga da an shigar da ita ɗakin CS, so bayan wasu awanni sai ga shi an fara jiyo wato kukan jariri. Dalilin da yasa kenan Rashida ta shiga cikin farin ciki. Ta ji daɗi sosai da sosai, domin har ma ta fi abban Amira wato shiga cikin farin ciki. A daidai lokacin da likita wato ya fito, ya zo musu da labari kan cewa an riga da wato an haifi ɗa mai lafiya, jariri ya zo cikin ƙoshin lafiya da kuma kuzari a yanzu haka, sannan kuma yana can kusa da uwarsa. Sai dai fa abin da likita ya tabbatar musu daga ƙarshe, hakan bai yi musu daɗi ba sam sam, domin abin da ya tabbatar musu fa shine ita Badiya ba su ci wato nasarar a kuɓutar da rayuwarta ba, domin a yanzu dai haka Badiya ta riga da ta rasu, ta koma zuwa ga mahaliccinta. Wannan shine abin da wato ya ƙara kiɗimar da Rashida da kuma abban Amira. Sun shiga cikin damuwa sosai da sosai, damuwar da su karan kansu ba su taɓa tsammanin cewa za su shiga wato cikin kalanta ba.
Me kuke tunani yanzu haka wato zai faru a episode na gaba, da a yanzu haka dai aka riga da aka nuno kan cewa wato Badiya ta riga da ta mutu, kuma mun san da cewa ita ce ma wato wannan fim ɗin gaba ɗaya? Rashida hankalinta ya tashi tun daga lokacin da ta shiga wato ɗakin da Badiya take, wanda Badiya ta riƙe hannun Rashida, sannan kuma tana gaya mata yanayin yadda take jin daɗin zama da ita tun daga lokacin wato da aka kawo ta a gidan Abban Amira a matsayin matarsa. Ta ji daɗin zama da ita sosai da sosai, saboda haka tana matuƙar godiya. Rashida bata ji daɗin wannan magana da wato Badiya ta faɗa ba, sanadiyar ji take kamar fa Badiya ta gayi wannan magana ne wato a kamar ƙarshen rayuwarta kenan. Wannan shi dalilin da yasa Rashida bata ji daɗin maganan ba. Saboda haka nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Idan yau ne farkon ziyartar ku, kar ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin wani sabon bidiyon.